Overseers Abuja region
Na gode ma wayannan masu kodamar da ikkilisiya mu a nan Abuja da wannan kyautar
for the award and for everything God has used you to do here.
da duk abin da Ubangiji ya amfani da ku ya
May He continue to move you forward in the new way in the name of Jesus.
Bari ya ci gaba da daga ku a gaba a cikin sunan Yesu.
This is a deliverance service.
Wannan sujada na yantaswa ne.
So let me make you understand that before I go on.
Bari in gaya muku ku gane domin kamin ci gaba.
And anything can happen at any time.
Komai zai iya faruwa a kowane lokaci.
It's a deliverance service.
Wannan sujada na yantaswa ne.
There are seven kinds of people here this morning
Akwai wasu irin mutane a nan da safen nan
that the Lord wants to change their story.
wanda Ubangiji yake so canza tarihinsu.
Number one, those who are being pushed to the back,
Na fari, wanda aka ture su zuwa baya,
although they are meant for the front.
ko da an sa su zama kasance a gaba,
If somebody is meant for the front
wanda ya kamata ya zanna a gaba, ka tura shi zuwa baya,
and you push him to the back, a force took him from the front and pushed him to the back.
Wannan gaishe kuma ya kai shi gaba, an zo aka tura shi zuwa baya.
A contrary force, a counter force is now needed
Wani jabun kuma iko ne yana nan yana mulki.
to move him again from the back to the front.
Ya ɗauki na baya zuwa gaba.
Two, second kind of persons
Biyu, irin wayannan mutanen
that are going to be blessed there.
wanda za su zama da albarka nan,
That those who have been battling with long-term problems,
wanda suke ta kwadago da matsalan da ya jima, shekaru 10, 15, yana kan tafiya.
10 years, 15 years, the thing is just going on. The doctor is saying
Likita na cewa dole ne ka zanna da shi, ba zai bi tafi ba.
you have to live with it. It can't go away. Those kind of people, this service is for them to be delivered.
Irin wayannan, wannan sujada gare su ne. Wannan za a iya samu yantarwa.
Three.
Uku,
As a third group of people, the enemy has determined and decided
akwai wasu mutane kuma a nan. Magabci ya riga ya shirya kuma ya sa zuciya
that you will not marry.
ba za ka yi aure ba.
But I'm standing here today to tell you that that verdict of the enemy shall be cancelled by heaven.
Ina tsaya nan a yau wannan shiri na magabci za a nakasa shi da sammai.
The fourth group of people who need to pray
Mutane na hudun da za a musu addu'a wanda
are those that the enemy has put basket with holes
wanda magabci ya sa kwando da rami
in their hands.
a hannayensu.
And they are getting things, things are going away, going away.
Suna samun ababe, ababe na tafiya, yana tafiya.
Instead of accumulating, they are losing things.
Ya kamata za su tara, suna rasa su.
The fifth group of people are those that the enemies have been mocking.
Wayansu kalilan mutane wanda magabci yana ta ba'a, yana ta musu dariya.
They've been laughing at you. By the time you finish from here today, those who have been laughing at you will come to celebrate with you.
Bayan da ka bar a nan yau, wanda suke maka dariya za su zo su yi murna da kai kuma yau.
The sixth group of people
Mutane na shidan kuma
are those who are under the strong bondage of domestic witchcraft.
wanda suke ƙarƙashin babban kwanci na maita.
You have been held down by witchcraft of your family.
An riga an riƙe su kasa na wannan maita na iyalinka.
All of a sudden, the power of God will come upon you where you are,
Nan jim kaɗan, iko na Ubangiji Allah zai sauko inda kake, wannan bautansu zai kama wuta.
and their yoke shall backfire. And finally, there are those here that the Almighty has ushered into wealth.
A ƙarshe, akwai wanda suke nan Maɗaukaki ya riga kai su wurin arziki.
They got to that place, and the enemy tied their hands.
Sun isa wurin, magabci ya ɗaure hannayensu.
So the wealth is all around them, but they cannot access it.
Wannan yana nan kewaye da su arziki, amma ba za su samu zarafi ba.
That's why I said this is a deliverance service.
Shi yasa na ce wannan sujada na yantaswa ne.
Anything can happen at any time.
Wannan komai zai iya faru.
There were three people in a vehicle,
Akwai mutane guda uku a cikin mota.
and there are three people in a vehicle.
Mutane uku a mota suka yi hatsari.
They had an accident. One of them
Ɗaya daga cikinsu
went to Cambridge University in the UK.
ya je wani haka dukkan sun samu raunani.
They took them to the hospital.
Aka kai su asibiti ne da lafiya.
The Harvard man from America spoke
Haka wanda ke na Harvard kuma ya yi magana ba shi likita.
to the doctor. Said, "Baby, treat me quickly."
Ya ce, ka yi mini hanzari ka koyar da warkar da ni.
But the man from Fourah Bay
Wanda kuma ya tashi daga can ya ce,
said, "Doctor!"
Likita!
Now, tell me, who will get the first attention?
Ka gaya mini, Waye ne zai samu hankalinsa zai samu?
That's how you should pray today.
Haka ne za ka yi addu'a yau.
That's how blind Bartimaeus prayed.
Haka ne shi makaho Bartimaeus ya addu'a.
He did not pray his prayer, he cried it.
Ba wai ya yi addu'a ba, ya yi kukan addu'a.
And he got an answer.
Haka kuma ya ce.
That's how to pray today. You don't know which prayer is for your sake, so pray every prayer.
Haka za ka addu'a yau. Baka san wani addu'a ne gare ka ba, ka yi addu'a.
I'm looking at what I call the voice of your foundation.
Ina magana kan murya ta tushenka.
The voice of your foundation
Murya ta tushenka
and your dreams.
Da mafarkanka.
The voice of your salvation, the voice of your foundation
Murya ta ceton, murya ta tushenka
and your dreams.
Da mafarkanka.
The voice of your foundation
Murya ta tushenka da mafarkanka.
and your dreams. Listen carefully.
Ku saurara.
In the book of Psalm
A cikin littafin Zabura, Zabura 11 aya 3.
3, Psalm 11,
Zabura 11 aya 3.
verse 3, we read a deep verse.
Za mu karanta aya mai zurfi.
If the foundation be destroyed,
Idan tushen sun rushe, mai
what can the righteous do?
adali za shi yi?
If the foundation be destroyed,
Idan tushen ya rushe,
what can the righteous do?
mai adalci za shi yi?
That is, there is something that can mesmerize the righteous.
Akwai wani abu wanda zai lalata adali.
There is something that can confuse even the righteous.
Akwai wani abu wanda zai birkitar da adali.
There is something that can be a challenge even to the righteous.
Akwai wani abu zai zama ƙalubale ma mai adalci.
It's foundation.
Tushe.
The foundation is the base upon what something is built.
Wannan tushe shine abin da aka sa wani abu kai.
The foundation is the base upon which,
Wannan tushe shine sansanin da kuma aka sa abu a kai.
if a house is on a foundation
Idan gida yana kan tushe, idan tushen kuma yana da kasala, gidan zai rushe.
and the foundation is weak, the house will collapse.